Dr. Sajid, kashi na 31. Lagos. Tana jin ya kashe wayarta, ta ɗan yi murmushi ta ce, "My Sajid da shegen kishi wallahi. Wai tambaya ta yake yi ina na je." Sauda ta kalli Zaituna da kyau ta ce, "Amma Zaituna, in tambaye ki, kin saka kwaɗo a gidanki kuwa?" Zaituna ta ɗan yi murmushi, "Ban gane kwaɗo ba, ai gidanmu ba mu da matsalar security. Komai na zamani ne, duk ƙofofin gidanmu bulletproof ne. Kuma idan za mu yi tafiya, mukan kulle da code ne, so mai shiga gidanmu sai ya shirya." Dalla can ke kuma da wani shirme, ina miki maganar miji, kina min wani ƙofofin gidanku bulletproof ne? Zaituna ta zaro ido ta ce, "To Sauda, me kike nufi?" "Ina nufin lokacin da kuka yi aure da Sajid, kin rufe ƙofar shiga gidansa ta yadda babu wanda za ta sake shigowa." I don't quite understand you, Sauda. Wani irin rufe ƙofar shiga gidan mai Sajid? Kin ga yanzu zamani ya canja. Daga kin shigo, kwaɗo ake sawa a daƙile ƙofar. Babu mai shiga miki gida sai idan mutuwa kika yi. Wani irin kwaɗo ne wannan? Kuma nawa ake saida shi? Sauda ta matso daidai kunnen Zaituna ta raɗa mata abu a kunne. Zaituna ta zaro ido, "God forbid, Sauda, zuwa wajen boka? Waye miki maganar boka a nan? Malami ne fa, kawai ‘yar laya zai baki da wasu abubuwa, shikenan an yi miki maganin matsalarki. Baki da fargabar komai, hankalinki kwance zaki zamanki a gidanki daga ke sai ‘ya'yanki. Sauda, it's against my belief zuwa wajen malamai neman taimako. Besides, give me any reason da zai sa Sajid zai yi tunanin ƙara aure. Babu. Na farko, I'm beautiful. Ba inda Sajid zai shiga a duniyar nan da zai ji ƙyashin nuna ni. Na biyu, I'm still young, kwata-kwata 35 years fa. Na ƙarshe, I satisfy my husband in bed. Koyaushe ina gamsar da shi, so tell me, me Sajid zai nema a jikin wata mace?" Sauda ta kwashe da dariya, "Lallai Zaituna, zaman Turai ya canja miki tunani. Har namiji kike ikirarin ba abin da zai nema a jikin wata mace da baki da shi? Let me tell you something. Namiji yanzu sai da dabara, don ba su da amana kwata-kwata. Dare ɗaya za ki ga an cicciɓo miki kishiya. Maganin hakan shine kawai tun farko ki sa kwaɗo ki rufe gidanki. Sauda, mai Sajid daban yake da sauran maza, ba shi da ra'ayin tara mata barkatai irin mazajen ku na nan. He was born and raised in Canada. He traveled all over the world. Idan ba yanzu da muka dawo gaba ɗaya ba, mai Sajid baya iya wata ɗaya a Nigeria. So kin ga ba shi da mentality na mazan Hausawa. Aurenmu ni da shi till death do us part ne." Shikenan, tunda kin ce haka, ni dai nawa ido. Idan ma ra'ayinsa bai ja shi yayi auren da kansa ba, wata daban za ta koya miki hankali ta shigo gidanki da ƙarfin tsiya. Zuciyar Zaituna ya fara bugawa da ƙarfi da ƙarfi, ba shiri ta fara maimaita "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da ƙyar ta samu ta saita tunaninta, ta ce, "Kin ga Sauda, ni zan wuce, gobe zan zo sai ki raka ni na ga gari." Zaituna, daga magana kuma sai ki tafi? Zaituna ta tashi ta ɗau jakarta, "Ba haka ba ne, zazzaɓi ne ya kama ni yanzun nan. Gara na je na kwanta, gobe na dawo." Sauda ta tashi ta raka ta waje, ganin Ishola ya tafi ya sa Sauda ta kira direbanta ta ce ya kai Zaituna gida. Sai da ta shiga ta kira Sajid don ta tambaye shi adres ɗin gidan da suke, don ba iya ganewa za ta yi ba. Sau uku tana kiransa baya ɗauka, kawai ta tura masa text. Minti 2 ya mata reply da adres ɗin. Haushi ne ya cika ta, kenan ma yana ganin kiranta ya ƙi ɗagawa. Hoto suke yi a ƙofar gida su biyar, Benga, Timothy, Ziha, Ronke da Azra. Motar da ta yi parking ne ya ja hankalinsu. Azra ta nufi motar da gudu tana kiran "Dad." Tim ya sakala hannunsa a ƙugun Ziha ya ce, "Let's have a last cute selfie." Ta ɗan yi murmushi kafin Tim ya ɗau hoton ya kissing kumatunta, wanda a haka ya snapping hoton. Daidai Sajid ya fito daga mota. Azra da ke ta masa surutu ma bai iya kula ta ba, sai kawai ya riƙe hannunta suka fara tafiya, idonsa ƙur akan Naziha. Har lokacin da suka iso wajen, still hannun Tim na ƙugun Ziha. Sannu da dawowa suka mishi, ya amsa ƙasa-ƙasa zai wuce cikin gidan. Azra ta riƙe shi, "Dad, wait please, let's take a pic together." Da kamar ba zai tsaya ba, ko me ya tuna sai ya juyo.
Benga ne ya musu hoto, shi da Azra, sai kuma Tim da Runke suka shiga hoton. Ziha komawa gefe ta yi tana kallon su tana dariya. Benga ya miƙa mata wayar ya ce ta ɗauke su, shi ma ya shiga group picture ɗin. Sai da ta ɗau kala uku sannan Tim ya ce ta zo ta shiga a yi selfie. Ta girgiza kai, "Come on Nazi, take a picture with my dad." Azra ta ce da ita. Haɗa ido suka yi da Sajid, ta ga wani kallo yake mata da bata san ma'anar ba. "No baby, some other time." Azra ta zo da gudu ta riƙe hannunta. "I won't take no for an answer, Nazi." A hankali ta dinga janta har ta ƙarisa wajen da yake tsaye, ta ɗan tsaya gefen shi. Timothy zai ɗauke su hoton, wayarsa ta mishi warning babu space. "Oh shit, Benga, jọ̀ọ́ fún mi ní phone rẹ." Benga ya laluɓa aljihunsa, babu waya, ya sa ta caji cikin gida. Sajid ya ciro wayarsa ya miƙa wa Timothy, don ya fahimci me Tim ɗin ya ce. Tim ya karɓi wayan. Juyowa ta yi ta kalle shi, wasu abubuwa take rayawa a zuciyarta. Yanzu mutumin nan da bata taɓa mafarkin za ta haɗu da shi ba, shine yau a gefenta har za su ɗau hoto, just like in movies. Azra ganin yadda suka tsaya kowa daban-daban akwai space tsakaninsu ya sa ta tura Ziha don su haɗu da Sajid. Unfortunately, bata ankara ba saboda duniyar tunani da ta shiga. Shirin faɗuwa take yi, Sajid ya grabbing ɗinta. Hannunsa ɗaya a kafaɗarta, ɗayan a hips ɗinta. Gaba ɗayansu wani yanayi suka tsinci kansu mai wuyar fassarawa. Ƙirjin Ziha bugawa ya shiga yi, buk, buk, buk. Sajid ya tsira mata idanunsa, ita ɗin ma shi take kallo. Gyara mata tsayuwa ya yi, ya ce, "Careful with your legs." Ita dai tsayawa kawai ta yi, amma zuciyarta baya wajen. Daɗin ƙamshin turarensa, lallausan hannunsa, har yanzu current da ya flowing tsakaninsu bai sake ta ba. Bata sanya aka yi ba, kawai ta kama hanya ta shige cikin gida. Tana dai jin muryan su Tim sama-sama suna cewa za su sake ɗaukan wasu hotunan saboda wayar Sajid ta fi ɗaukan hoto mai kyau. A center table ɗin falon ta zauna, tana sauke ajiyar zuciya. "Don't even start it, Naziha. He's like a mountain while you are like a pebble. Ya fi ƙarfin Naziha, ya fi ƙarfinki." Muryansa ta ji ya doki kunnenta. "It's like free kiss kike bayarwa yau ɗin nan. Timothy, Benga, who else kiss you today?" "Uncle, free kiss kuma?" Zama ya gefenta har kafaɗar su da gogan juna ya ce, "Don't deny it, da idona na gani." "Uncle, ba kiss ba ne fa, it's just a peck and gobe Tim zai koma school, shine muke hoton ƙarshe." "Hmm, I see. Ni ma idan na tashi tafiya zan samu goodbye peck kenan." Rufe bakinta ta yi da gyalenta tana dariya. "Ziha, seriously? Ya kamata ki yi ƙoƙarin hana Benga da Timothy abin da suke miki. Yes, I understand. Ku cousins ne, amma kin san ke musulma ce, kuma musulunci bai ba su dama su dinga taɓa ki anyhow ba. Da a ce su musulmai ne, kin san akwai aure tsakaninku, amma kin bar su suna taɓa miki jiki anyhow. Dan yanzu kissing, baki san gaba me za su kuma nema a wajenki ba. You need to be very careful." Yadda yake magana da faɗa yasa jikinta yayi sanyi. Maganarsa na ƙarshe ne yasa hawaye suka fara zubo mata. Cewa yayi, "Or maybe you really enjoy it when they touch you, shi yasa ba za ki iya hana su ba." Ranta ya ɓaci matuƙa. Me uncle yake nufi? Azra ce ta shigo da gudu, biye da ita kuma Zaituna. Tsam Ziha ta tashi jin ƙasƙas ɗin takalmin Zaituna. Ita Zaituna bata ma kalle su ba, don tana dafe da goshinta saboda wani mugun ciwon kai da take ji. Ganin Zaituna ya sa ta yi saurin wucewa ɗaki. Yanayin yadda ya ga Zaituna na tafiya ya sa shi ƙarasawa wajenta da sauri. Duk da yana fushi da ita, amma ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. Baya cikin maza da basu damu da matansu ba idan suna faɗa. Kama hannunta ya yi, ta faɗa jikinsa tana cewa, "My one, ka kai ni ɗaki." Ɗaukanta ya yi ya shiga ɗaki da ita, ya kwantar da ita kan gado. Goshinta ya taɓa ya ji zafi sosai. "Me ya same ki?" Ya tambaye ta. Ƙanƙame shi ta yi tana faɗin, "My one, jikin nawa ne ya tashi. I'm sorry, I shouldn't have gone out." Ta san idan ta ce masa maganar kishiya da aka yi ne ya ja mata zazzaɓi, ba kula ta zai yi ba, ƙila ma ya mata faɗa. Ko mu je asibiti ne? Ta yi saurin cewa, "A'a, kawai ka kwanta kusa da ni, zan ji sauƙi." Gyara mata kwanciya ya yi, shi ma ya kwanta gefenta, ya ja musu bargo. Abin mamaki, Zaituna na fama da zazzaɓi, amma zuciyarsa Ziha take tunowa. Abin da ya faru ɗazu, a haka barci ya sace shi.
Kuka ta yi a ɗaki sosai tana tunanin maganganun Sajid. Abu biyu ya tsaya mata a rai. Maganar Sajid ya nuna kamar he's jealous. Na biyu kuma yana zarginta da bin maza. Babu dalilin da zai sa Sajid ya yi kishin ki, Naziha. Zuciyarta ya tabbatar mata. Azra da ta shigo ɗakin ya sa ta yi saurin goge hawayenta, ta mata murmushin yaƙe. Kiran wayar Zaituna da aka yi ya fargar da shi daga baccin da yake yi, da sauri ya tashi ya ɗau wayar, amma har ta yanke. Agogo ya duba ya ga ƙarfe 2 ta wuce, ya yi saurin tashi ya shiga banɗaki ya yi alwala, yana fitowa ya shimfiɗa sallaya ya yi sallah, bayan ya idar ya yi addu'o'i. Zaituna ya tayar ya tambaye ta ya jikin, ta ce da sauƙi, ya ce mata ta tashi ta yi sallah, lokaci ya wuce. Fitowa ya yi daga ɗakin zuwa falo, Ronke ya samu tana kallo, ya tambaye ta ina Azra, ta ce masa sun je kasuwa da Fumilayo. Suna bacci shi yasa ba a gaya musu ba. Ta miƙa masa wayarsa, ashe har barista ya kira shi kusan awa ɗaya da ya wuce. Ronke ta ce masa abincinsu yana dining table. Ya amsa da to, sannan ya kira barista, sun jima suna magana kafin ya kashe. Ɗaki ya shiga ya samu Zaituna ta idar da sallah, ya tambaye ta ko za ta ci abinci ko kuma ya mata oda, ta ce masa tea kawai za ta sha. Fitowa yayi ya tambayi Ronke inda ake saida provisions a anguwarsu. Ta tambaye shi me zai siya, ya ce mata kayan tea. Caraf mama ta fito daga kicin tana cewa kuma kayan tea shine sai ya siya. Ta yi wa Ronke magana da yare, ta tashi da sauri. Jim kaɗan ta kawo masa tire da kofuna guda biyu da kayan tea a kai ta bashi, ya shiga da shi ɗaki. Ya fito ya karɓi ruwan zafi, shi da kanshi ya haɗa wa Zaituna tea ɗin ya bata. Ya jawo laptop yana duba saƙonni da barista ya aiko masa. Ƙarfe 4 Ishola ya zo ya ɗauke shi suka tafi. Zaituna wanka ta yi, ta saka wani material red, ɗinkin riga da skirt, wani gele baƙi ta saƙala a kafaɗa, ta fito falo. Babu kowa, ta zauna tana chatting a wayanta. Naziha da Azra suka yi sallama suka shigo. Da mamaki Zaituna ta kalli Ziha da ke sanye da hijabi baƙi, don ta ɗauka duk 'yan gidan Christians ne. Ziha ta gaishe ta bata amsa ba, sai ma wani kallon walaƙanci da ta bi ta da shi. Ziha simi-simi ta nufi ɗaki, muryan Zaituna ne ya tsaida ta. "Why are you wearing hijab? Are you a Muslim?" Lallai ma matar nan, ta ce a zuciyarta, sannan ta shige ba tare da ta ce mata komai ba. Azra uwar surutu ta gaya mata ai musulma ce, ta kuma ba ta labarin inda suka je. Naziha ta fito daga ɗakin don ta kai sauran kayan da ta siyo kicin. Zaituna ta ce, "Ke zo nan." Abin ya ɓata mata rai, amma ta share, ta tsaya, ita bata ci gaba da tafiya ba, ita kuma bata juyo ba. "Shine ashe kina jin Hausa, kike wani yi kaman baki jin abin da nake cewa tun jiya ko? To ki buɗe kunnenki da kyau, ba wai kun ga mun zauna muku a gida ba, ku ɗauka mu matsiyata ne irin ku. Mun fi ƙarfin zama a irin wannan gidan, kawai dai ƙaddara ce ta sa kika gan mu a nan, sannan ba na so ki sake fita min da yarinya. Kalan ku je ku sa mata maita, ana zaune lafiya. Ki yi haƙuri, na san kun fi ƙarfin zama da mu, kuma in Allah ya yarda ba zan kuma fita da Azra ba." Daga haka ta shige kicin. Sajid bai samu dawowa ba sai kusan ƙarfe 9 na dare. Bai ga Ziha a falo ba, kuma ya so ya ganta ɗin saboda ya bata haƙuri. Ɗazu ya mata gyara cikin faɗa. Ɗaki ya shiga ya samu Zaituna zaune kan gado tana chatting, tana ganin shi ta taso ta rungume shi. Wata rigar bacci ne a jikinta shara-shara irin rabin cinya, ƙoƙarin cire masa riga take yi. Ya riƙe hannunta. "Azra ta ci abinci, ta sha magani?" Ta yi wani fari da ido ta ce, "Na mana oda na abinci ɗazu mun ci. My one, ka san me? I can't believe it tastes very delicious. Kamar daga Italy aka kawo mana. Ya jikin naki?" Ta amsa da sauƙi. Taimaka masa ta yi ya cire riga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. My one, me ya same ka a nan? Ta faɗa tana nuna wajen da aka harbe shi. Zama yi gefen gado yana cire takalmi ya ce, "I was shot, Zaituna, and these people helped me. Musamman Naziha, without her, ƙila da yanzu kina cikin takaba." Hannu ta sa ta rufe baki, sai ga hawaye, cikin kuka ta ce, "Haba my one, yanzu sai a harbe ka, amma ka kasa gaya mini? Why didn't you call me na zo na yi jinyar ka?" "No, cewa zaki me yasa ban saka labarin a media ba, saboda na samu masu jinya da yawa." Ta kwantar da kanta a ƙirjinsa ta ce, "My one, gaskiya baka min adalci ba. Ina matarka, amma mummunan abu ya same ka, ka kasa sanar da ni, that's so mean."
Ya riga ya wuce, Zaituna. Abin da nake roƙonki shine respect these people, domin sun min abin da ba zan taɓa iya biyan su ba. Janye jikinsa ya yi, ya shiga banɗaki ya watsa ruwa, ko da ya fito, kwantawa gefe ya yi. Zaituna ta zo ta rungume shi ta ce, "My one, please be very careful. Idan wani mummunan abu ya same ka, mutuwa zan yi." Allah ya kiyaye, ki daina magana irin wannan. My one, I miss you so badly. Kai ko irin marmari na baka yi? Ta faɗa tana kissing wuyan shi. Zaituna, sleep, jikinki bai warke ba, ni ma ban warke ba, we'll do it some other time. Kukan sakalci ta saka mishi, yayi kaman baya jin ta, haka ta gama kukanta bai kula ta ba, ta haƙura ta yi bacci. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.